Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dama ta kashi na 16. Ita ko tana zuwa ɗaki ta ga wayarsa tana ringi, da sauri ta ƙarasa inda wayar take. Mama ta baro baro ta gani a rubuce a jikin wayar, amma ta rasa yadda za ta yi ta ɗauki wayar. A nan ta fara nadamar ina ma ta ce ya koya mata irin wannan wayar. Wataƙila ma mamanta ce da yanzu ta ji muryarta. Dan kullum sai ya gama wayarsa da mamanta ta zai zo yana bata labari, wanda har yau bata gama yadda cewa mamanta bace. Da gudu ta hanyar bathroom din, amma kafin ta karasa ta katse. Har za ta koma ta ji kiran ya sake shigowa, da sauri ta shige. Karo suka yi yana shirin fitowa ta mika masa wayar. Yana karɓa ya zaro ido ya rasa yadda zai ya ɗauka. Yana tsoron ya ɗauka Fando ta yi wani abu da mama za ta gane, kawai sai kashe wayar gaba ɗaya. Mama ta ce shi yasa ba za ka ɗauka ba ko? Mata na san zaki tona min asiri ne ai. Ta ce Allah muryar ta kawai nake son ji, ni ba zan yi magana ba. Ya ce to ki je, idan na fito zan baki ku gaisa. Tsalle ta rungume shi tana murna, ta ce da gaske? Ya ce serious. Ta sake shi ta fita. Tana fita ya canza waya ya sa muryar maza, wanda da mai magana da mai bada amsa duka muryar maza zaka ji. Sannan ya kira mama, sai da suka fara gaisawa ya ce mama ga wani yaro na za ku gaisa, yana son ku gaisa da shi. Ya fita da sauri ya kai wa Fandau wayar. Gashi nan ku gaisa da ubangida na tukun. Fandau ta karɓa hannunta na rawa ta ce ina wuni? Mama ta ce lafiya kalau, ya kuke, ya fama da jama'a? Fando ta ce lafiya kalau. Daga nan suka yi shiru. Sai shin ta ce ka ba wa Nabil ɗin ko? Fando ta miƙa masa wayar ya karɓa yana dariya. Sun yi fira sosai kafin ya ce to mama sai kin ji ni. Kai mama ba komai fa. Fando ta ce mama kuma? Ya ce yes. Ta ce ka bani ita mu gaisa. Ya ce bayan wadda kuka yi, ai kun gaisa canza muryar nai. Dan na san mama idan ta ji muryar ki za ta gane. Haka ke ma idan kika ji ta zaki kuka ki fallasa mu. Ai ko bai karasa ba ta sa wani uban kuka da ya rikita Nabil. Yanzu da ma da mama ta muka gaisa ban sani ba na ki magana kirki. Dan sake bani ita wallahi ba zan yi kuka ba. Ya ce a'a sai wata rana kuma. Haka ta sha kukanta, shi kuma sai aikin lallashin ta yake. Washe gari suna zaune a falo a ƙasa tana kwance a cinyarsa. Ya fara wayar tasa ta jaraba da Hadin wadda sai su cinye awa guda suna yi. Sai ka ce abin ibada. Yawan rabin hira akan Fajirat ne wai sai ya ji muryar ta zai kashe. Ita kuma anya anya ta ki dariya. Ita ko Fando ya kamo mata gallery a ɗaya wayan tana ta aikin kallon pic ɗin baby da mama. Idan ta zo nashi da Hadim sai ta taɓe baki. Yana sanar da duk abin da take. Ya kashe wayar ya ce ya na ji kina tsaki. Ko kina jin haushi ina yi wa matata kalaman soyayya ne? Ni ba haka ba, waya nake so ka koya min. Ya ce kamar ya in koya miki waya, wace irin koyawa kuma? In koyi shiga ko ina ko zan kamo hoto ba sai ka kamo min ba, amma kai na ga alama idan za ka yi amfani da ita a gabana sai ka yadda ba zan koya ba. Ya ce ki koyi min bincike kenan ko? Ta ce ni ba wani bincike da zan yi. Ba za ki ce za ki kira mama ba? Ta ce wallahi ko kai ka ce yanzu in bayyana kaina ga mama wallahi Allah ba zan bayyana ba. Komai yana da lokaci, ina so na fito da shiri na yadda zan ba wa kowa mamaki. Shiru yayi yana tattara kalamanta, ya ji ta ce ka kira min Sani mu gaisa. Naki, wai me kuke shiryawa da Sanin nan ne? Kwana kaɗan sai ki ce na kira shi, kuma ba za ku yi waya a gabana ba sai kin fita gefe. Ta ce yanzu ko a gaban ka zan yi. Ya ce ba yau ba. Zireki yau zai je siyayya, me da me yake son ƙari a siyo miki? Ta ce abubuwan da yawa, kuma sai ya zo na tuna, kaga da na iya rubutu da sai na rubuta ai, dama na ce ka koya min kaki. Ya ce ni a wajen rubutu katon jaki ne ko a class har karatun ma, ni abin da na buɗe ido da shi shine tsalle-tsalle, ko ba haka kike cewa ba? Ta so a ce ya koya mata rubutun, amma tunda tana haɗa baki me zai hana ta dinga jagwalgwala rubutun da haka har ta ɗan goge? To me ma za ta rubuta? Ai ko tarihin rayuwarta idan ta ce za ta rubuta kafin ta gama ta gama ƙwarewa da rubutun. Ta ce to ina so a ce masa ya siyo min biro da takarda, ta faɗi duk abubuwan da take da buƙata. Haka suka yi wannan zaman cikin soyayya wajen su uku. Hadim tana sa ranar zuwa yana ce mata ta bari sai gobe. Sai da ta gaji ta ce ita za ta zo ya ƙyale ta. Yanzu da gaske za ta zo? Dan Allah ka san yadda za ka yi ka hana ta zuwa. Ya ce wallahi ba hali, nayi nayi na kasa hana ta, amma ai zan dinga fakewa da baby ina shigowa ai. Fando ta shiga watan haihuwa yau ko gobe, amma komai rashin imanin mutum idan ya ga Fando a wannan lokacin zai tausaya mata. Ita kanta Haɗin mugun tausayin ta take, dan gaba ɗaya kamanninta ya canja. Fuskarta da kafafuwanta sun kumbura sosai, ga wani irin girma da cikin yayi, numfashinta kansa a wani sama sama take yin sa. Magana idan ta fara da kyar take karasawa, kwanciyar ma gagara ta take, ko tsakar dare ne sai dai ta tashi ta yi ta yawo. Kullum bakinta yana anti ku ji tausayi na, ku kai ni a cire min cikin nan, wallahi a yanda nake jin cikin nan kashe ni zai yi. Nabil ya ce my one, mu kai ta a cire, bana son ta mutu. Ba za ta mutu ba. Wani lokacin haka Nabil zai rungume ta yi ta lallashin ta. Ji yake ina ma a jikinsa cikin yake da sauƙi, ina ma shi doctor ne da ya taimaka mata. Ana haka yau ta tashi da wani matsanancin ciwon mara wanda sun san na naƙuda ne ita da Nabil. Amma banda Hadim wanda take faman ciwo juyi ne, dan ita a ɗauka ta cikin wata 8 ne. Ga ya kama yau ne zuwan Inna Zainab wadda ta ce za ta zo idan Hadim ta sauka sai su haɗa su koma tare. Suna cuku-cukun zuwan nata wanda sai dare za ta sauka ita da Kamal da Girema. Kawai sai Fando ta tashi da wannan hali. Ta jiga ta sosai a zuciyarsa ya ce amma Hadim sai dai ta duk abin da za ta yi wannan karan sai ya kai ta asibiti. Dago ta yi cak zai hanyar waje da ita, Hadim ta riƙe shi, ina zaka kai ta? Asibiti, ya bata amsa, dan ba zan bar ta a gida ta wahala irin wancan karan ba, dan da alama wannan cikin yafi wancan, ko a goyen cikin wannan yafi wahalar da ita. Kana nufin haihuwa za ta yi? Na gaya maka juyi ne. Ka taɓa ganin an yi haihuwa a wata 8? Ya ce sake ta mu tafi, na ce miki haihuwa ce. Cikin ƙaraji ta ce in ko haihuwa ce cikin nan ba naka ba ne.
Ai Hadim tana ganin da gaske Nabil kaitan zai yi, ta yi sauri ta riga shi fita falon ƙarshe wanda zai fitar da kai part ɗin Fandau. Ta je da sauri kafin Nabil ya ƙaraso ta canza security kofan. Sai da ya zo ya sa lambobi a ƙofar ta ce masa ba daidai ba ne. Ya juyo ya kalle ta ce, "Zo ki buɗe min." Ta ce, "Mai star, ka shiga hankalinka mana. Rushe mana shirinmu da muka sha wahala akai za kai? Yanzu kana fita da ita asirin mu ya tono ko a wajen ma'aikatan gidan ne. Ni kuma ne ya da wannan tarin tsimman da na tara a cikina." A hankali ya soke Fandau da ya ga tana wata irin bika. Zai je wajen Hadim dan bai taba jin a rayuwarsa ya tsana ganin ta irin yau ba. Dan ji yake idan yayi nasarar da makarta sai ya ga ta daina numfashi. Amma yana sauke ta Fandau ɗin ta yi saurin riƙe shi. Ta ce, "Muhammad, ina wannan wasiƙar da na baka a haihuwar Fujirat? To dan Allah shi nake son ka kai wa mamata idan Allah ya sa na mutu. Ka yafe min abin da na maka ba daidai ba." "Mata, ba za ki mutu ba. Jikina yana bani tare za mu rayu, za ki haifa min yara da yawa." Hadim ta ce, "Da me kake kiranta mata fa kace?" Nabil bai san me take cewa ba dan shi burinsa ya ƙwace daga hannun Fandau, ita kuma ta kankame shi da dukkan karfinta. Shi kuma ya kasa fusgewa dan lallaba ta yake, dan gani yake ko kama ta yi za ta ji zafi, shine yake ƙwace jikinsa da ƙarfi. Sake kankame shi Fandau ta tana cije baki, sai wani gumi ne yake karyo mata, tana salati cikin wani irin sauti take salatin. Nabil ya juya ya kalla da ce, "Halima, wallahi idan baki zo kin buɗe min ƙofar nan ba, wallahi zan miki abin da baki taba tsammanin wani ma zai miki ba balle ni. Idan matata ta mutu, wallahi ke ma sai dai a jera kabarin ku." Ai Hadim cikin wani irin kishi da hargagi ta karaso inda yake tana nuna shi. "Nabil, ni zaka kashe akan wata da ni ne sala haɗuwar ku? Zaka kira wata mace da matarka?" Ai bata karasa ba jin kukan jariri, cikin sauri ta karasa ta tsugunna ta zaro jaririn da Fandau take shirin dannewa dan tsabar wani sabon ciwo da ta ji wanda ya fi na da. Ya rufe hannu ta fara tana cewa, "Yaya zan yi da ciwon nan ne?" Nabil gaba ɗaya ya gama gigita ya rasa ya zai yi. Hadim ko tana zaro ɗan ta zara ido, "Kai mai star, wallahi namiji ne, Allah namiji ne fari mai kamar mu, har ya fi mu kyau, wallahi ban taɓa ganin jariri mai hancinsa ba." Ina shi Nabil ta Fandau yake, wani irin nishi Fandau ta sake yi sai ga wani katon jariri ya faɗo. Ai Hadim da sauri ta je ta ɗaga wancan mata ce, "Kai, yan biyu duk maza, Allah mun gode maka." Fandau ta sauke wani nauyin ajiyar zuciya ta yi lamo a jikin Nabil. Ya kasa kowane irin yunkuri tsabagen murna da farin ciki. Bai san yana mutuwar san yara maza ba sai yanzu da ya samu. Shi ko me zai yi wa Fandau a rayuwa ya biya ta? Ya zai da wannan farin ciki da ta saka shi? Kawai sai ya kwantar da Fandau ya matsa gefe ya sujjada yana miƙa godiyarsa ga Allah na wannan baiwa da ya masa. Cikin watanni 10 ya masa kyautar yara uku, idan ba shi ba wa zai masa wannan kyauta? Sai rafkawa Allah kirari yake, ya ma manta yanda jikinsa yake a ɓaci. Sai da ya dago ya ji Fandau tana cewa, "Dan Allah ya ka ɗauke su su daina kuka." Sai a sannan ya juya ya ga ba Hadim a wajen, da sauri ya karasa inda yaran suke, amma sai rasa yanda zai dan cibiyar su ba a yanke take ba, bai sanya zai iya ɗauke su ba. Sai wutsul wutsul suke akan tiles. Ya ce, "Mata, ya zan musu?" Sai ita Fandau ɗin ce ta yunkura ta tashi zauna ta matsa kusa da su. Ta yi bismillah ta ɗaga ɗayan ta ɗora a cinyar Nabil, ɗayan ma ta sake ɗora shi a ɗaya gefen. Ta so ta ɗauki ɗaya daga kan cinyar tasa, amma sai take ganin idan ta yi nesa da su za su iya jin ciwo, dan duk a jikin mabiya ɗaya cibiyar su take. Ta kalli Nabil ta ce, "Ka musu addu'a mana." Ya ce, "Bari na musu kiran sallah ko?" Fando sai kallon yaran da suke cikin jini take, yaran shuwa sak. A shuwan ma dama su Nabil nasu kyan na daban ne. Da gudu Hadim ta shigo hannunta ɗauke da almakashi da zare, dama iya su ne a gidan, dan ma'aikatan gidan suna ɓangaren su, wanda tsakanin su ma da akwai wata katanga. Za su shigo dai da safe su yi shara su koma, sai kuma masu abinci idan suna son wani abu su musu waya. Hadim cikin ma ba sosai take sa tsimman ba sai ta ji za a shigo. Jikinta har rawa yake yi, ta ma manta da batun wai watan cikin bai cika ba. Murna kawai take, ta sanya kawayenta da family za su je idan aka ce ta haifi twins kuma duk maza farare. Ta karasa inda suke ta zauna da bas, ta kama ɗayan ta yanke masa cibiya ta kulle, ta yanke wa ɗayan ma. Tana ɗora almakashin ta ga Fandau da Nabil gaba ɗaya rintsa idansa suke yi dan ji suke kamar za a ji wa yaran ciwo. A wannan karan ma Nabil ne ya yi wa Fandau komai, suna fitowa suka gaba Hadim ba jariran. Ita ko Hadim a wannan karan bata goga jini a jikinta ba dan ta san ba mai gani. Amma tana kai yaran part ɗinsa ta kira wata a cikin yan aiki ta ce ta zo ta haihu. Matar da gudu ta zo, da yake bature ba hankali bata ga wani alamar rashin haihuwa a tare da Hadim ba, sai ma wani santin yaran take yi. Hadim ta ce tana zuwa ta jire mata yaran. Part ɗin su Fandau ta nufa, yayi daidai da fitowarsu. Ta ce, "Maista, Allah dai ya sa baka wanke kayan ba." Nabil bai ko kalli inda take ba ya je cewa Fandau, "Yaya ne, me zaki ci?" Ta ce, "Ka fara bani ti sai ka bani abinci." To ya ce hanyar kicin, ita kuma ta dan jingina da kafar gadon. Yanzu kan ba abin da take ji, jinta take yi saka yau. Ta kalli Hadim da ta yi hanyar bathroom ta ce, "Anti." Hadim ta juyo ta kalle ta ta ce, "Yaya ne?" Ta ce, "Dama da na ga yaran biyu ne shine nake neman alfarma ko za ku bar min ɗaya ni ma na riƙe." Kallon Hadim ta yi a shaƙe ta ce, "Ina miki wasa ne? Ko kin ɗauka zan lallaɓa ki irin yadda Nabil yake yi? Har zaki dubi tsabar ido na ki ce ma baki ɗan maɗaya? Ko 10 kika haifa lokaci ɗaya ba za mu iya baki ko da hoton ɗaya ba balle ɗa. Na ga kina ji da wani sabon fallar rashin kunya. Sa'a ki ɗayan zaki bar gidan nan, da yanzu zan kira dakta ya miki allura, Sani zai zo jibi ku wuce." Zama yayi sosai yana bata tea ɗin a baki, kuma ya sa a yi mata fefe cikin da nama kala kala. Hadim ta fito da kayan da Fandau ta haihu a cikin wani bahu. Ya ɗaga ya kalle ta ya ce, "Ina kuma zaki da wannan kayan?" Murmushi ta yi ta ce, "Part ɗin mu mana, ai ƙarin shaida ne a gurin Inna Zainabu, dan bar mata zan yi ta wanke da kanta idan ta zo." Taɓa baki Nabila ya juya ya ci gaba da abin da yake yi, ita kuma ta fice, tsaban murna yau kishin mata manta da shi. Masu girki sun gama haɗa komai, ya je ya karɓo ya baje mata a gabanta, sai dai kowanne idan ta taɓa sai ta ji lami, amma ta samu naman ta ci sosai. Sai da Hadim ta dame shi da kira akan ya zo, gashi na su Dr. Muktar da Habiba da su Amjad da Usman duk har sun zo. Ko da tashi zai fita, Fandau riƙe hannunsa ta yi ta fara kuka sosai. Zama ya ce mata, "Ya aka yi ne?" Cikin kuka ta ce, "Shikenan yanzu idan ka fita ba zan sake ganin ka cikin hankali na ba ko?" Ya ce, "Saboda me?" Ta ce, "Yanzu nan ta ce za ta turo a min allura, jibi za mu wuce da Sani idan ya zo gobe."
Wannan faɗarta ne, kin ga yau yayar babana za ta zo, yanzu haka saura 'yan awanni kaɗan su sauka. Kuma idan ta zo tare za mu wuce da ita ko wajen jibi, amma sai ta zo ɗin ne, kin ga yanzu ba mu da lokacin cewa za mu kira dakto ko? Ki kwantar da hankalinki, idan na kai su zan dawo, ko suna ba zan tsaya a yi da ni ba, zan ɗauke ki mu wuce Saudiya. Ai na miki alƙawari dama, idan mun dawo tukunna sai mu san yadda za a yi. Shiru ta yi, shi kuma ya fita. Tun kafin ya karasa shiga yake jin shewon mutane, maza da mata, Turawa da baƙaƙen fata. Yana shigowa abokansa duk suka yi kansa, banda Dr. Muktar da ko kallon inda yake bai yi ba. Gaisawa suka yi duk suka taya shi murna. A gurguje ya tsaya suka gaisa ya wuce bedroom, kai tsaye toilet ya wuce ya saka wa kansa shower. Yana wanka yana tunanin me zai yi wa Fandau a rayuwa, kai ko me na bata ban biya ta ba. Da ya fito haka ya samu Zaharan, Amjad da Habiba suna goge jikin yaran da man zaitun. Hadim an hakimce akan gado sai amsa waya take yi ba kakkautawa. Da daddare tun kafin saukar Inna Zainabu, Nabil da abokansa da securities ɗin shi suka je taratta. Nabil yana hango ta da gudu ya je ya faɗa mata, sai kuma ya fashe da kuka. Abin ya bawa kannansa Kamal da Girema mamaki, yau Nabil da kuka, me ya same shi? Inna ta dan zamo shi ta sake kallon fuskarsa. Ta ce, "Madu, lafiya?" Usman ne saurin cewa, "Inna, lafiya sai alkhairi, akwai albishir, sai mun je gida tukun." Haka suka karasa gidan, Inna direct inda Sadim suke aka yi da ita. Tana shiga Habiba ta mika mata jariri, Inna ta ce, "Me, dan waye?" Habiba ta ce, "Inna, ki buɗe ki gani mana." Inna ta buɗe ta ce, "Ai wannan Madina yana jaririnsa. Kadda ya kuce min Halima ta haihu." Da sauri Zahra ta mika mata ɗayan ma. Idan Inna kamar ya faɗo take kallon yaron, ta kasa cewa komai, kawai sai Halima Halima take kira. Hadim ta sun koyar da kai wai ita irin kunyan nan. Inna ta kalli Nabil ta ce, "Madu, dole kai kuka." Sai ita ma kawai ta fashe da kukan. Ta zauna a kujera ta haɗa yaran guri ɗaya, ta ɗaga hannu tana yi wa Allah godiya. Ta ce, "Ku bani Abubakar a waya na gaya masa." Dariya suka yi suka ce, "Ai kowa ya ji, dama ku ne da kuke hanya ba ku ji ba." Sai dare sosai kowa ya watse. Inna tana shiga toilet ta ci karo da kayan jini a baho. Ta ce, "Aikin banza. Duk wannan taron ƙawayen naki ko kayan jinin ba a sami mai wankewa ba? Yau na ji rashin hankali. Yo ko hannu zaka saka wanke ai a wanke, balle ɗagawa kawai za a yi a jefa a inji ya wanke." Haka ta zuba kayan a inji tas ta wanke su tukun kafin ta fito tana faɗa. Hadim ta ce, "Ba su shiga nan ba ne shi yasa ba su gani ba. Ni kuma ɗazu ina tashi sai in dinga jin jiri, shine na bari har na manta." Inna ta ce, "Dama yaushe zaki iya? Shi yasa fa da watan haihuwar ya kama nake cewa ba zan zauna ba zan zo, kuke cewa wai kan na zo." Shi ko Nabil daga rakiya abokai ɗakin Fandau ya faɗa, amma bacci take ya same ta. Daga gani baccin gajiya ne da kuma ramakon bacci. Dan shi bacci in ka ci bashin sa sai ka biya. Tsayawa ya zuba mata ido, kumburin da na fuskar ta yana nan. Ajiya zuciya ya sauke a fili ya ce, "Yar albarka kenan." Ya fito ya saman ƙarshe inda suka Kamal suke, su ma suna shirin kwanciya ya same su, don haka suna ƙarasa gaisawa ya fita. Ɗaya ɗakin na gefen sai je har ya kwanta kuma ya tashi ya canja security ya faɗin Fandau. Har yanzu bacci take, don haka ya kwanta a gefen ta ya rungumo ta. Da asuba ya tashi ya yi alwala ya fita masallacin gefen gidansu, wanda su ba su fi su huɗu suke sallah asuba ba saboda ƙarancin musulmai a wajen. Amma idan da rana ne akwai waɗanda suke zuwa daga wata unguwa su yi jam'i. Yau da yake suka Kamal sun zo tare suka fita. Da dare Hadim sai da ta rena kanta dan Fujirat kuka ta saka sai ta sha nono. Idan aka bata madara bata so, ga ba ruwan nono tun sun zuke. Idan inda ta ce a bata akan Hadim har da kukanta, dan wani irin ja Fujirat take wai sai ta zuƙo ruwan. Ana cikin haka sai ɗaya daga cikin jariran ya tashi, shi ma neman abinci yake. Ga Dr. Muktar a gaban Inna ya ce kada a kuskura a bawa jariran nan madara kowace iri idan ba ruwan nono ba har na wata 6, sannan a dora su akan madarar da ta dace. Ta san idan ta ce za ta ba su madara Inna ba za ta bari ba. Ɗaya nonon Inna ta fito da shi ta saka wa jaririn a baki. Aiko da ƙarfi ya ja sai da ta saki ƙara. Inna ta ce, "Ai dama yanzu sai kin daure, dama tsotson namiji ya fi zafi, ke kuma na ga alama kina da tsoron tsotso." Hadim cikin yarfa hannu ta ce, "To Inna, a yaya Fujirat mana." Inna ta ce, "A'a, ba yanzu ba, sai ta cika shekara tukun, kafin nan a dage da koya mata cin abinci. Amma yanzu idan lokaci ɗaya aka cire ta za ta sha wahala." Ana haka ɗayan ma ya tashi, shi ma da kuka ya tashi. Hadim ta ce, "Wayyo Allah na, na shiga uku." Inna ta ce, "Kake damu, na zo da garin kunun kanwa zan haɗa miki kisha." Yana ƙara gudano da ruwan nono. Haka Hadim suka kwana, ana kwantar da ɗaya ɗaya zai tashi, bakin nonon ta yayi jajawur kamar kana taɓawa jini zai fito. Sai faman gyangyaɗi take a zaune, ai koya nonon ya zame daga bakinsa za su sa wani uban kuka. Har asuba Inna ta tashi ta yi sallah asuba, ita kuma Hadim Allah ya so ta a wannan karan dama tana period. Sai abin ya zo mata a daidai. Har fan ɗinta ta cire ta jefar a toilet dan Inna ta sake gasgatawa. Haka Inna ta shiga alwala ta gani ta ɗauka ta wanke tana cewa, "Allah sarki, ai wannan jarabar tsotson yaran ma zai sa ta manta ga rashin bacci." Harim tana zaune ido ya mata luhu-luhu, kowa ya ganta sai ya tausaya mata, ba mai ɗauka ba ita ta haihu ba. Nabil ma da ya shigo sai da ya mugun tausaya mata, ya tambaye ta me ya same ta. "Kai ba ka ji ba kana ta baccin ka ba, ni na kasa, yara sai kuka suke min." Sorry, dama reno akwai wahala, Allah zai baki lada. Fando tana kula da jikinta yadda ya kamata don tana da wayo sosai. Ruwan zafi sosai take shiga kamar na wancan karan, amma a wancan na fari ta fi jin zafi, ko don wannan ba wani girma ne da yaran ba. Washe gari ma haka Hadim ta sha azaba har yafi na jiya. Idan ka ganta har ta fara ramewa sosai. A ranar suka yi shirin tafiya don 'yan gida sun matsu su ga twins, don wasu ma har cewa suke za su zo. Shine inda ta ce to a tafi, dama ita ce ta ce ta gaji sai ta huta. Nabil da za su tafi yana ta kallon saman Fandau amma bai shiga ba, ya san idan ya shiga za ta masa kuka. Jiya da ya bata waya ya ce zai dinga kiranta, amma kafin ya bata sai da ya saita ta a yadda nan basani kaɗai za ta dinga shiga. A Maiduguri faɗin murna da family ɗin nan suka yi ɓata lokaci ne, kowa ya gani sai ya ce kamar an tsaga kara da ubansu. Iya ko kishiyar Ummi cewa ta har zafin ma irin na Nabil ne, dan yadda suke wutsilniya shi ma haka yayi, ya sha faɗuwa daga hannun mutane idan ya bankare, shi yasa ka kasa ta sa masa shitta. Kwana 3 Nabil ya ce zai tafi, Hadim ta ce, "Haba, ka tsaya mana, suna jibi ne fa."
Ya ce, "Tafiya ce ba ta kama dole sai na je. Wani abu ne da ba zai yi ka yi shi online ba ka ce dole sai ka je? Ko uzurin can ɗin ya fi ka nuna wa duniya murnar kyautar da Allah ya maka?" "Ai kyautar da Allah ya min ba sai na nuna wa duniya ba, wannan tsakanina da shi ne, ba wani ne ya sa ya bani ba, ni ma ba ni ne na sa ya bani ba. Ana miki maganar meeting ne game da kamfanin mu kina wani zance? Amma ai in general manager yana nan ba su fiye neman ka ba. Wai me yasa kika fiye son jan zance ne? Bayan hakan ba zai sa na fasa ba." Zuba masa ido Hadim da wai me ke damun Nabil ne? Yanzu ba dama ta yi masa gyara ko shawara ba zai ɗauka ba, wanda da komai ta ce daidai ne a wajensa. Numfasawa ta ce, "To amma da sanin za ku tafi ko?" Yayi me? Ya taho da wannan yarinyar mana. Mun yi da Dr. Agadis ta samu allura, sai ku same ta kawai ta mata, ya taho da ita. A'a, sannan na bashi aikin kamfanin nan ya kusa kammaluwa, amma na ga an fara mun wasa da al'amuran. Shine na karɓe daga hannun Sanda da Bunu na bai Girema da Sani. Jiya na je har an sa suna, sunan yayi, Fujirat Muhammad aka sa baro baro. Amma kai kace sa sunanta ko? Yace, "Yes, ni nace." Hadim bata san dalili ba, kawai sai ta ji ba daɗi. Ai gware ya bari a sa sunansa da yake sawa Shidmas. Kasa haƙuri ta ce, "Kawai sai ka sa sunanta bayan da da sunanka kake amfani? Kuma ma ga maza nan sai a sa na mace, bayan nan gaba ma baka san abin da za mu samu ba. Ko ni ka cire ni daga cikin sahun mata masu haihuwa ne?" Sai da ya kare mata kallo ce, "Baki ji an ce ko duka ne ka karɓi na fari ba? Ai duk wani da zan samu bayan uwata yake. Dan haka ma jiya na yi file zan gina mata kamfani nata na kanta a kuɗinta da ƙungiya ta bata. Dan jiya an kawo min korafi duk girman Maiduguri ba mu da kamfanin man abinci. A take na ba da umarni a nemo inda ya dace. Yayi kuma mun je dan har an siyi filin. Yanzu a fara aikin Fujirat Groundnut Oil." Ai Hadim ido ta zaro. Ai dole ta batar da Fandau, kar wata rana ta nemi ta tada mata hankali. Dole ne ma yaran nan su zama permanent a wajenta. Tana cikin wannan tunani sai da ta ji Fijira tana mata gwaranci, wai tana mata bye bye. Kafin ta buɗe baki har Nabil ya fita falo. Ga gida a cike ba daman magana, tana son kuma ta ji wata shawara ya yanke akan wannan yarinyar. Ita kam yanzu tana ganin alluran mantau ta yi wa Fandau kaɗan. Ga ita bata san bin malamai ba, ya za ta yi? Tana ji tana gani Nabil ya sallama da su Ummi ya fita. Yara sun ci sunan Bilal da kuma Abubakar baban Nabil, don haka ana kiransu Bilal da Ma'aruf. Su ma an sha shagalin suna. Yau sai ga Fandau a ƙasar Saudiya. Amma ita kira take bata gane ba sai ta ganta a Ka'aba. Nabil ya ce, "A'a, sai kin samu tsarki dan ki ji daɗin ibadarki. Mu zauna a Riyadh kawai kafin ki samu tsarki." Ai ko a wannan zaman Nabil yana rage zafi da Fandau, ga yana kula da magungunan ta da ya karɓo mata a wajen mama kafin ya bar garin. Ba inda yake fita, kullum suna makale da juna. Ko da zai je gaida sarkin Saudiya, zuwan ba zata yi musu saboda yan jarida. Shi kuma yana son zuwa da Fandau. Tare suka je, Fandau dai jinta take kamar a duniyar mafarki. Bai san dalili ba, idan abokansa na Larabawa suka zo gaida shi baya shayi nuna musu Fandau a matsayin matarsa. Su kuma ba sa ganewa tunda tana cikin hijab da niqab. Wani kamfani ya kai ta na gyaran jikin mata, sun yi wa Fandau aiki sosai. Faɗin yadda Fandau ta koma ɓata lokaci ne. Sosai sun fito mata da kalar chocolate ɗinta. Suna da kwana 10 a Riyadh Fandau ta samu tsarki, lokacin tana da kwana 18 da haihuwa. Ai nan Nabil bai haƙura ba, da yake a matsayi yake sai da ya hana ta sakat. Washe gari da safe bayan sun gama breakfast ya ja kujerarsa gaban ta ya ce, "Fatima." Sai da Fandau ta ji wani yara a jikinta, "Dama ka san sunana?" Murmushi ya ce, "Ban san sunanki ba zan miki passport ɗin fita wata ƙasa? Ai sunanki na riƙe shi tun sanda kika furta min shi. Sunanki Fatima, ana kiranki Fandau. Ko kin manta nan a cikin Shidi Hotel kina mai allanki?" Dariya ta ce, "Yanzu ma ai ni mai allan ce. Wa zai ki karatun allo? Ai ya fi zama a ƙwaƙwalwa." Ya ce, "Fatima, shigo ki rayuwa ta kin shigo min da abubuwa da yawa. Cikin na alkhairi kin bani farin ciki mara misaltuwa a rayuwa, wanda ba wani numfashi da zai wuce ba tare da ya wuce da tunaninki ba. Kowane irin ɓacin rai ya same ni ke nake sawa a raina jikin yayi min. Sai dai wata babban matsala idan na tuna rabuwa zami, dan koyo Hadim ta sa kafa a cikin London zaman ki ya kare a gidana, wanda ni kuma shine babban tashin hankali na." Fando ta ce, "Kana so na ne?" Zuba mata ido ya ce, "Ai wani son baki ba zai iya furta shi ba, idanu da gangan jiki kawai ke nunawa." Ta ce, "Kenan baka so na ko?" Ɓata rai ya ce, "Karki ƙara tambaya ta batun so. Yanzu abin da yake gaban mu ya fi shi muhimmanci." Kuka ta sa ta ce, "Ai dama na sani ba za ka taɓa sona ba, shine Sani ya ce wai za ka so ni. Au dama munafincin da kuke kullawa kenan ke da Sanin?" Ta ce, "Shikenan za a min allura ko?" Ya ce, "Bar wannan, ni fa mafita nake nema, kin kasa nutsuwa ki gane nufina. Yanzu me mafita? Ba zan iya rabuwa da ke ba, sannan ba zan iya kai kaina gaban malam a matsayin wanda ya ɗauke masa yarsa ba. Dama ba dan malam ba ne babanki da sai in ce zan iya haka, amma yanzu kin san ba zai yiwu ba in keta idan mama in nuna ni ne mata wannan aikin ba. Kin ga ke ba za ki iya zuwa gida da sunan kin bata ne kika fito ba. Da sai na ce ki je daga baya sai na koma na aure ki. Yara kuma ki bar wa Hadim kawai, Allah ya baki wani." Fando ta nisa ta ce, "Hakan ba zai yiwu ba, dan a gida an san guduwa ne dan har na bar musu wasiƙa. Kaga bani da bakin cewa an sace ni, mama ba za ta yadda ba." Yace, "Shine ai nace miki allura ita ce mafita." Tace, "Dan me ba za ka kai kanka gurin baba ba? Allah ma muna masa laifi kuma mu nemi yafiyarsa ya kuma yafe mana. Ni ina mace ban ji tsoron zuwa da kai a matsayin na ya aure ba da sanin iyayena ba, sai kai namiji da ya kamata ka ƙarfafa min gwiwa. Zaka ce ba za ka yi ba?" Rai a ɓaci take magana. Shi ko baya son ɓaci ranta, don haka jawo ta ya rungume ta ya ce, "Za a yi abu ɗaya. Yanzu ki tashi ki shirya kan mu rasa jirgin, yanzu za mu shiga cikin Maka." Jin haka yasa ta saki ranta. Fando da ta ganta a ɗakin Allah ta miƙa kukanta sosai, wajen kwananta 3 a can ta tare. Nabil yayi yayi ta kibinsa gidansa wanda shine masaukinsa idan sun zo, sarkin Saudiya ne ya bashi. Yau sun sha hotuna da Fandau a Ka'aba, ta yi mugun kyau. Nabil dama mai kyau ne, su kansu Larabawa sai kallon sa suke dan sun burge su. Sai ɗaukar sa a hoto suke ta ko ina dan kowa yana son ya ga ya ɗauki hoto da fitaccen ɗan bal Nabil. Suna kwance cikin bathtub, rabin jikinsu yana cikin kumfa, amma Nabil hankalinsa yana wajen kallon labarin da ake yi. Fando ta faki idansa ta ɗauke su hoto a hakan ta tashi cikin dabara ta fito. A zuciyarta tana cewa wannan ita ce dama ta fara samun guwa kuka. Da sauri ta buɗe WhatsApp ɗin shi dan WhatsApp shi ya fi mata sauƙin turawa Hadim hotunansa da suka yi a Ka'aba da wanda suka yi a cikin wani ƙayataccen waje suna kissing ɗin juna da na yanzu na cikin bathtub. Sai da ta tabbatar ya shiga sannan ta yi deleting ɗinsa, ta ajiye wayar ta zauna akan mirror ta fara makeup.
Hadim da jarabar chatting tana kan online ya shigo, da sauri ta yi murmushi ta ce, "My star, an samu wani abincin dariya kenan. Wannan hotuna da ta haka?" Tana shiga ko hotuna suna budewa, idan ta yi ci karo da wannan bakin ganin wanda inda gaya mata akai ko mutum zai haɗe Qur'ani ba za ta yadda ba. Mijinta ya ɗauki wannan yarinyar ya je Saudiya kuma ya shiga cikin bathtub shi da ita kwance. Ai da wannan mugun gwanin gara mutuwarta. Wata irin razananniyar ƙara ta saka tare da jefar da wayar tana cewa, "Nabil, Nabil," tana nuna wayar. Ai da gudu ƴan matan da suke falo suka shigo. Lafiya suka ce ganin tana nuna wayar ba ta cikin hayyacinta. Su sun zata ma Nabil ɗin mutuwa yi. Jidda koji take numfashinta kamar zai ɗauke. Da sauri Ashwa ta ɗauko wayar tana dubawa ta gani, ta sauke ajiyar zuciya ta miƙa wa sauran su ma suka gani. A sannan hankalinsu ya kwanta dan tunaninsu ma mutuwa yi, dan mutuwa ce kawai za ta jefa mutum a cikin wannan hali. Amma sun yi mugun tausayawa Hadim dan da ciwo a ce an turo maka hoton mijinka da karuwa. Sambatu Hadim ta fara tana jifa da duk abin da ta samu, "Wallahi kashe ki zan yi, idan na kashe ki na kashe banza. Wato kun haɗa da renon yaran ku kuna can kuna cin duniyar ku." Ana haka Fajira ta fara kuka, ta zo wajen ta, ai wani irin cilli Hadim ta yi da ita wanda ko shakka babu yarinya ko bata suma ba za ta samu karaya a gadon bayanta. Ta ɗauki Ma'aruf da yake bacci shi ma za ta cilli da shi, da sauri suka karɓi yaron, dama Bilal yana falo. Da Yasmin da Fanta kana suka riƙe ta, Sajida suka fita da yaran da gudu, amma ganin yadda take fizgiwa tana dukan sun san su Yasmin ba za su iya riƙe ta ba. Da ta fara dukan sai kawai suka sake ta suka fita da gudu, kafin ta ƙara so sun rufe ƙofar suna jinta tana cewa, "Ku kawo yaran, wallahi ta kansu zan fara kafin uwarsu da ubansu." Turƙash, ana cakwakiya a gurin nan. Ku yi haƙuri 'yan tsakar gida, mu kwana a nan gurin. Mu kasance da ku a jibi inda zan kawo kashi na 17. Kada ku manta ku ci gaba da liking da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, korafi ko yabawa. Haka zalika ku yi mana sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Bayan haka ina mai ƙara baku haƙuri na rashin baku amsa a comment comment ɗin da kuke yi a ƙasar labarin nan. Duk wani comment da kuka yi ina karantawa, kuma ina godiya ga waɗanda suke min fatan alkhairi da waɗanda suke min addu'o'i na gari. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya biya muku dukkanin bukatunku. Sai dai ga duk wanda ya aiko da tambaya ina iya bakin ƙoƙarin in ga na amsa in dai tambaya ce. Masu addu'a kuma ina cewa amin a zuciyata, duk da ba zan iya samun lokacin ba da amsar dukkaninsu ba saboda sauran aikace-aikace. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar mu tare da ku 'yan tsakar gida.